Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin labari na. To fa, sai dai Al'amin Mai Nasara farin ciki ya ishe shi ganin yace Awwal ya amince zai auri Maryam. Sai dai Mai Nasara ya yi farin cikin ganin cewa yanzu Awwal zai auri Maryam, kuma ya bi umarnin da ya faɗa. Sai dai fa Awwal ya ce da Mai Nasara ya yi haƙuri da abin da zai faɗa masa. Muddin inda an bashi Maryam ita ce, to normal zai riƙe ta amana kuma zai kula da ita fiye da yadda yake son kansa. Sai dai Awwal ya ce tunda Maryam ta shiga cikin rayuwarsa kuma Mai Nasara ya damƙa mai ita amana,
zai yi umarnin ya riƙe ta hannu biyu ganin bai so ya ga abin da zai ɓata mata rai. Amma daga bakin Awwal ya ce tunda yanzu yana son Maryam zuciya ɗaya, kuma yana so aura musu aure da shi da Maryam don ya cika Mai Nasara farin cikinsa.
To fa, daga ɓangaren Dr. Asiya ta yi farin ciki ga wannan haɗin auren da aka yi. Ganin cewa Mai Nasara ya aura ya ba wa Awwal auren Maryam hannu biyu. Sai dai Dr. Asiya ta yi farin ciki har da shewa ganin cewa a yanzu fa Mai Nasara fa ya cika burinsa.
Kuma ita ma yanzu a cikin zuciyarta tana murabin cewa yanzu fa ta tabbatar da Maryam ta riga ta bar gidan Mai Nasara. Ganin cewa a yanzu tunda aka aura mata Awwal. To fa, sai dai Dr. Asiya ta yi farin ciki sosai ganin cewa yanzu Awwal da Maryam ma ta yi farin ciki ga wannan auren da za a yi. To fa, masu kallon mu da sauraron mu.
To fa, masu kallon mu da sauraron mu, daga ɓangaren Dakta, daga ɓangaren fa Maryam ta yi farin ciki ita ma ga wannan haɗin da aka yi. Sai ta ce in dai Awwal ne mafi alkhairi mata, kuma ba Awwal ba ne ba a mata zaɓi ga wanda ya fi. Kuma ta ce Awwal ya haƙuri, za ta riƙe shi, za ta kula da shi har su ci gaba da rayuwa har a ba su Ubangiji ya ba su zuri'a ɗaya ba. Sai dai daga ɓangaren bakin Maryam ita ma ta yi farin ciki ganin cewa a yanzu amma fa Maryam ta ce ba ta iya barin soyayyar Mai Nasara a cikin zuciyarta ba. Ganin a
Ko da yaushe idan ta ga Mai Nasara son sa yana ƙara dawo mata cikin zuciya. To fa.
Masu kallon mu da sauraron mu, amma ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka wannan tasha mai albarka, ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Amma mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku shiyar labarai. Sai dai wannan labari na ne mai dogon zango ganin fim ɗin da ya daɗe yana cilan. To fa, sai dai Maryam ta samu kyautar lashe gwarzuwar shekara na wannan shekarar. Sai dai muna taya ta murna ganin cewa Alamin Mai Nasara ya yi. Kuma wannan shirin mai dogon zango shi ma ya ƙunshi labarai da yawa a cikinsa, shi ma an ba shi a wannan shekara. Amma mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku shirin labarai na gidan sarauta da manyan mata. Amma mai sauraro, za mu kawo muku bidiyon da Awwal da Maryam da Dr. Asiya ga Ministara ya ci farin cikin su ya cika sosai ba. Sai daga bakin Maryam, dai daga bakin mahaifiyar Maryam har yanzu ba abin da ta ce.
Sai dai ta yi shiru ganin cewa abin da Ministara ya yanke hukunci ya yi daidai, ganin cewa ita ba za ta iya magana ba. Amma mai
To fa, mahaifiyar Maryam dai ta ce dai ita ma tana farin ciki ga wannan haɗin da aka yi. Sai dai amma ta ce akwai manya a gabanta ganin cewa sai ta yi shawara da su za ta ba Mai Nasara amsar da ya nemi ya buƙata a bashi ba. Sai dai mai sauraro, ka tsaya ka dakace mu ganin hakan ne zai kawo mana ci gaban ƙarshen labarin nan.